Su ne suka yi, a'a, su san wannan hukuncin shine akan musulmin ma in yayi, ba sai su ba. Duk wanda ya taɓa annabi da irin taɓawar da aka yi nan, hukuncinsa a cikinmu haka za a wayi gari an masa yadda aka yi wa wanda aka yi wa. Don haka a ga wannan shine doka a cikin addinin musulunci. Ba a kewaye aka ce sai in musulmi ne to shi ko a yi wani abu daban ba wannan ba. A'a, wannan ajiyayyen hukunci ne, kuma hukunci ne wanda ya dogara da abin da ya faru daga magabata. Waɗansu suna ganin cewa kamar abin da Alƙadi Iyad ya faɗa, tun da shi yana faɗa, shi yana kallon hujjojin da yasa yake yin maganganun. Wani lokaci baya kawo hujjojin, baya kawo hadisan da abubuwan da ya dogara da su, amma da su ɗin. To sai wasu waɗanda suke ganin cewa kamar hukunci ne kawai na malamai na wannan, cewa ba hukunci ne na malamai suka zartar cewa kisa ne ga wanda ya zagi annabi ba alaihi salatu wassalam. Hukunci ne wanda yake lokacin annabi an zartar da shi, kamar yadda muka ji hadisin Abi Dawuda ya isa shaida akan wannan. Akwai hadisi na Aliyu dan Abi Talib ma, wanda wato Aliyu yake cewa, dan Abi Talib yake bawa da labari cewa wani mutum ya ji wata Bayahudiya ta zagi manzan Allah, ya kama ta ya makare ta sai da ta mutu. Hadisin yana nan cikin Abu Dawud. Kuma ya ce fa ahadara nabiyyu damaha, aka zo aka gaya wa annabi, annabi ya ce jininta ya zama banza. Wannan me ba tabbatarwa ba ce wannan? Kawo ta aka wajen annabi ya kashe ta. Fa hanaqaha hatta mata. Haka hadisin ya zo, wanda yana da istishhadi daga hadisin Abdullahi dan Abbas da hadisin Abdullahi dan Abbas. Haka wannan shine hukunci na jamhurin malamai akan cewa wanda ya zagi annabi ko ya tauye darajarsa za a kashe shi, musulmi ne shi ko kafiri. To kasancewa musulmi ne shi ko kafiri, ya kamata duk waɗansu masu magana su gane cewa haka dai hukuncin yake kenan, ba akan wani daban ba. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, abinda muhabara ta ƙara ainihin fuskantar da mu kan cewa shi wannan hukuncin, bayan cewa kisa ne shine hukuncin, bayan cewa kuma hukuncin zai iya kasantuwa abin da ya fi, kamar yadda malam ya faɗa, kuma shine abin da malamai suke kai, cewa idan an ji wanda ya yi wannan, a ɗauke shi a kai shi inda za a zartar masa da nafsin wannan hukuncin. Amma idan da akwai zartuwa ko masu zartar da irin wannan hukuncin, idan da akwai, to babu abin da ya fi kamata illa duk wanda aka same shi da wannan a danƙe shi sai an kai shi wannan gurin, kuma a bi a zartar da hukuncin. To sai dai kawai shawara da nake ganin ni daga wurina kan cewa idan ana ganin akwai wani abu, waɗanda suke ganin shugabanni ne su na musulunci da suka san kuma wannan hukuncin haka yake, to idan wannan abin ya faru ya sake iya faruwa, musulmi a daure a kama ɗin a kai ɗin inda ake hannun waɗanda za su zartar da shi hukuncin, sai a bi. Idan aka zartar, to an daina haka. In aka zartar, to duk wani musulmi da duk wani mai wa'azi zai ci gaba da wa'azin cewa kada mutane su sake yin irin haka, su kai ga inda za a zartar da wani hukunci, don mun ga ana zartarwa. Idan ba a zartar ba kuma, to wannan shi ne dai. Da haka wannan ni ina ganin haka. Sannan abu na ƙarshe cewa dangane da wannan ɓangare na annabi alaihi salatu wassalam, idan ana so a jarraba musulmi ne, to a san wallahi musulmi suna nan daram da annabinsu, wallahi ba zai taɓo ba. Idan wasu ake biyowa ake ganin za a taɓo a jarraba, to babu, muna nan yadda muke. Duk lalacewar musulmi tare da annabinsa, wallahi garau yake. Da haka gara gara a daina jarrabawa. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu imani tabbatacce, domin akan annabinmu sai dai mu ƙare, sai dai mu ƙare, ba ma jin tsoro, ba ma jin shayin komai. In ma wannan ɗin za a jarraba, shi ma a jarraba gani. Fatan Ubangiji Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu tabbata cikin imanin mu.
Allah kuma ya ba mu, ya ƙara raya mana irin waɗannan bayan Allah wanda Allah yake cewa laula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ba dan kariya da Allah yake da shi na waɗansu matsaya a cikin lamarin Allah ba da suke kare janabi da haƙƙi na Allah da na manzan Allah ba, to da ƙasa ta lalace. To in Allah ya yarda ba za ta lalace din ba mutuƙar akwai waɗannan. Kuma haƙiƙa lallai kamar yadda aka faɗa, ba wai nasi ne banda nasi na hadisi, shi cewa kisa ne taɓa janibin Allah ko manzan Allah, wannan da nassin Qur'ani ne, ba ma nasi na hadisi ba. Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum